بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da saurare, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci da kuma barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Fahimtar Musulunci da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yau a cikin shirin namu na Fahimtar Musulunci na wannan mako za mu duba ibadojin goman ƙarshe na watan Ramadan, da yake masu iya magana na cewa in aski ya zo gaban goshi ya fi zafi, kuma ga alama a watan Ramadan ɗin ya fara bankwana domin ya riga ya wuce rabi, yanzu za a tafi ga gangara ne. Kamar yadda kuka ji mu a makon da ya gabata tare da ɗan uwa Malam Kamal Yawo Umar, malamin addinin Musulunci da ke nan Abuja. Yau ma za mu ɗora kusan daga inda muka tsaya, sai dai da yake kamar yadda muka ambata azumin ya fara tafiya, za mu duba ibadojin goman ƙarshe na watan Ramadan da sauran batutuwan da suka shafi azumi da sauran ibadoji da ya kamata mutum musulmi ya lizimce su. Akramakallah, muna maka barka da sake kasancewa tare da mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne muku fatan alkhairi bisa kasancewar mu ta biyu cikin wannan mako mai albarka.
Na'am. To akramakallahu, kamar yadda na gabatar, masu iya magana na cewa in aski zo gaban goshi ya fi zafi.
Zafi zafi.
Wannan karin magana ce ta Hausawa ba a Musulunci.
Kwarai kwa.
Irin lokaci irin wannan idan azumi kusa karewa ana zage damtse, kamar yadda hadisai suka ruwaito, annabi yana zage damtse ta da iyalan shi, a ci gaba da ibadoji, ba a kwana, za a ci gaba da karatu da sauran ibadoji. Akramakallahu, waɗanne ibadoji ne ya kamata a ce musulmi ya damu da su, ya kula da su, ganin cewa wannan lokaci mai girman falala da alkhairi yana shirin tafiya?
To, alhamdulillahi rabbil alamin wa atammu salawat wa ahsanu taslim ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Bayan haka masu saurare da kuma jagororin gida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Akar makalla, zan fara daga magana ka ta cewa aski ya zo gaban goshi.
Na'am.
Za a ce ya fi zafi. To lalle wannan magana karin magana ne na Hausawa. Amma in ka juya ta sai kaga ta bada ma'ana.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance koyaushe a cikin ibada yake. To in Ramadana ya zo sai ya ƙara. To in goman ƙarshe kuma ya zo to sai ya ƙara ninkawa. To kaga waccan ma'ana za ta iya fitowa.
Na'am.
Saboda Ramadana ya taho gangara, to annabi yana ƙara zafafawa sosai gurin yin ibada.
Na'am.
So satin da ya wuce mun ɗauko karatu cikin ibadodi na Ramadan.
Sai lokaci ya
Sai lokaci ya ƙure.
To ina ganin ba laifi za mu iya joganawa ko mu ɗan jona da abubuwan da muka gabatar Yawwa, na'am.
ma a ko minti 10 kaɗan haka. In muka ɗan yi shimfiɗa to sai kuma mu ɗora.
Na'am.
Duk da nan gaba muna da ragowar sati ɗaya kafin sallah.
Eh, insha Allah.
Eh.
Na'am.
To alhamdulillah, kamar yadda muka yi bayani wancan satin, ina tuna mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa as-sihhatu wal faragu ni'matani.
Na'am. Maghfurun fihi.
Lafiya da dama to wasu ni'imomi ne guda biyu.
Allahu akbar.
Idan ka bari suka wuce maka to kayi asara.
Na'am.
Lafiya shine Allah ya baka ji da gani da kuma dama, kana da 'yan yatsu, kana da ƙafa, kana da magana, zaka iya takawa ka tafi masallaci, zaka iya karanta Alƙur'ani, zaka iya duk abin da ya kamata, da kuma dama, kana da lokaci, kana da lafiya.
Na'am.
Amma ka bari suka wuce to kayi asara.
Subhanallah.
Eh, kayi asara, shine annabi ya faɗa mana.
Na'am.
Yace ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nasi. Ni'imomi guda biyu da yawan mutane suna sakaci da su. Sai ƙara cewa as-sihhatu wal faragh.
Al-farag.
Lafiya da kuma dama, kana da dama, kana da dama ba za ka yi ba. Sai ka zo mutuwa sai ka ringa laula akhartani ila ajalin qarib.
Na'am.
La asaddaqa wa akun minas salihin.
Na'am.
Ya Ubangiji, a dan jinkirta mun kaɗan, in aka ɗan ƙara ko minti ɗaya wallahi zan yi.
To lokacin kuma lokaci ya riga ya ƙure.
Allahu Akbar.
So don haka a yanzu muna da dama da ya kamata mu tsaya tsayin daka mu ibada. Akar makalla, cikin ɗan abin da ya rage mana na wancan satin na Ramadan, zan tuna mana wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim sun fitar da hadisin. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, lam yakun annabi sallallahu alaihi wasallam bi tarki tarawih wa qiyam Ramadan. Annabi bai taɓa barin sallar tarawih da kuma Ramadan, qiyamul laili, a lokacin azumi ba. Ba a taɓa wani azumi da annabi yana zaune ya bar tarawih ko ya bar qiyamul laili ba.
Allahu
Kuma abin burgewa shine wa kana yahuthu sahabatu alaiha, yana kwadaitar da sahabbansa, kuma ku tashi.
Allahu Akbar.
Ashe alkhairin ba shi kaɗai yake so ya ribata da shi ba, har da mu.
Allah.
Eh, shi yasa Allah yake faɗa cikin laqad ja'akum, bacin ya faɗa mana waye annabi, a ƙarshe sai ya ce azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.
harisun
Duk abin da kuke jin babu daɗi, akwai wahala, to annabi ma yana jin wannan abin. Ashe abin yana taɓa shi, yana damun shi.
Yana damun shi. Allahu Akbar.
Kuma mai kwaɗayin ku samu rahama ne. Shi yasa kullum ummati ummati, a haka aka cika sallallahu alaihi wasallam. To don haka duk lokacin da ya gano wata ƙofa ta alkhairi sai ya jawo sahabbai, sai ya haska musu. Wa kana yahuthu sahaba alaiha, yana kwadaitar da sahabbai, ku aikata, ku tashi ku yi tarawih, ku tashi ku yi Ramadan. Kuma ba su taba bari ba. Ba wani sahabi da aka taba Ramadan ko qiyamul layl yana gida a kwance, ai ba zai yi ba malam. Kowa so yake zo ya bi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki Imamu Tirmidhi ya fitar da hadisi daga Ibn Majah da Nasa'i cewa idza dakhala Ramadan, idan Ramadan ya shigo, to sai a sa mala'iku sai su ringa kira, sai su ringa cewa ya bagil khairi aqbil, ya kai mai nufin aikata alkhairi, to tawo, yi maza ka tawo ka aikata, saboda ga wani lokaci babba. Wa ya bagi sharri aqsir, ya mai aikata sharri, kai kullum aikin sharri kake, to ka rage, saboda wannan wani wata ne da Allah baya son aikin sharri a cikinsa. Ko yaushe so yake a ta aikin alkhairi, a ta aikin alkhairi. Walillahi wa taqa'un minan nari fi kulli lailatin. Allah yana da wanda yake yantawa a wannan wata a kowanne dare. Allah yana yanta jama'a, yana yanta jama'a. To idan aka zo goman ƙarshe akar makala, sai Allah ya ninka abin da yake fiye da goman farko, fiye da goman tsakiya, saboda ana ta haska mana mu ribata da abin. An samu hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Imamu Tirmidhi ya fitar da hadisin, thalathatun, wasu addu'o'i ne guda uku akar makalla, la turaddu da'watahum, ba a dawo da wannan addu'ar inda ka yi ta. Daga ciki akwai as-sa'im hatta yuftir, mai azumi har ya sha ruwa, duk wannan wunin fa.
Duk addu'ar da yayi.
Dukkan addu'ar da kai a cikin alkhairi kake.
Allah.
Malai, na kaga lokacin hira?
A babu.
Ba lokacin hira ai, ba majalisa.
Allah.
Saboda komi kai ƙofa buɗe take kawai.
Allahu Akbar.
To haka kawai ma Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. To kuma ina ga azumi.
Balle kana cikin
Dan haka wannan garaɓasa ce akar makalla. Kar mu yi wasa da ibada, kowane irin nau'i na ibada cikin Ramadan. To wannan mun dan waiwaya ne abin da ya shafi karatunmu na satin da ya wuce. To sai gaba mafi girma wanda ita ce ta ƙarshe, daga nan kuma sai mu shiga wannan maudu'in namu na yau, shine al-infaqu fi sabilillah. Akar makalla, ciyarwa a cikin tafarkin Allah a wannan lokacin, ni dai zan iya ce maka ban hango wani abu da ya kamata masu dama su tsaya su ƙarfafa fiye da ciyarwa.
Allahu Akbar.
Akar makalla, har yanzu akwai wanda suke jiran a basu mudu ɗaya su yi murna.
Mudu ɗaya.
Mudu ɗaya.
Subhanallah.
Har yanzu akwai wanda zaka kai musu taliya ka ɗan ƙulla gishiri da magi, sai an wuni ana maka addu'a.
Allahu Akbar.
To har yanzu jama'a suna cikin yunwa, jama'a suna cikin yunwa. Shi yasa sai mu ɗau wata aya daga cikin Alƙur'ani, aya guda ɗaya ce wanda duk wanda yake da ido da kwalli, karmakalla, idan yana da dama ya ji wannan faɗin na Ubangiji, to ba zai wasa da sadaka ba. Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani, mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba. Yana mana misalin, yana buga mana misali. Ka san Allah akwai buga misali daidai wanda ƙwaƙwalwa za ta ɗauka. Sai ya ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi, saboda Allah, sai ce kamathali habba, kamar misalin ka ɗau ƙwaya ne ka shuka. Ka ɗau ƙwaya ta gero ko ta dawa sai ka shuka a ƙasa. To da ta tashi fitowa, Allah ya ce ambatat sab'a sanabil, da ta tashi fitowa sai ta fitar da zangarniya bakwai. Ɗaya ka shuka.
Da ta fito sai ta rabu gida bakwai.
Sai ta rabu gida bakwai. Kaga wannan ɗayar ta jawo maka wannan rassan bakwai. To Allah bai tsaya a nan ba, sai ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Cikin kowanne kuma kwanso da ya fita akwai ƙwaya 1000 ita ma a ciki. Bakwai, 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 kowanne guda ɗaya kuma akwai ƙwaya ƙwaya guda 1000. Wannan ɗaya da ka shuka ne ta ja wannan. To duk da haka Allah bai tsaya a nan ba, sai ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah shi yake ninninkawa da abin da ya so.
Allahu akbar.
To kaga kenan ashe zaka iya bada abu kaɗan, Allah ya yalwata shi, Allah ya ninka shi, Allah ya buɗe shi. To wannan babban misali ne wanda ya kamata mu farga lalle gurin ciyarwa a karmakalla. Allah ya ƙara cewa allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim. Cewa waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu da safe da rana, a fili ne ko a ɓoye, matukan an kyautata ikhlasi, ibtigha mardatillah, Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, suna da babban lada a gurin Allah. Kaji Allah ya ce ma ajruhum inda rabbihim, to ai aljanna kenan.
Aljanna.
Eh, shine babban lada a gurin Allah.
Allahu akbar.
Kamar yadda Allah ya ce lillazina ahsanul husna, sai ce wa ziyada. Waɗanda suka kyautata, to Allah zai musu kyautatawar, to wa ziyada. To me ziyada? Aka ce ganin Ubangiji.
Allahu akbar.
Dama kyautatawar ai an shiga aljanna ke. To ba abin da ya fi aljanna kuma sai ganin Ubangiji.
Allahu akbar.
So don haka wannan ayoyi akar makalla suna kwaɗaitar da mu ciyarwa. Da haka mu tashi mu yi ciyarwa al'umma, kar mu yi bacci, kar mu yi wasa. Satin da ya wuce akar makalla na kawo wata aya, har kake cewa a'a, to dama shedan yakan zuwa ya hana aikin alkhairi. Nace ƙwarai kwa, ai zai zo ya shiga ya dinga saka burace burace, ai kar ku bayar, idan ka bayar kuɗinka zai ƙare, ai yanda kake fita kasuwa dabara ka ce ta jawo ka samu, a'a kar ka bayar zai ƙare. Shine ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Ai zai shiga zuciyoyi ne dinga saka muku kar ku bayar, in kun bayar kuɗin zai ƙare, tunda yayi rantsuwar sai ya batar da mu, wala umanniyannahum wala udillannahum wala umanniyannahum, duk sai ya dinga sa mana burace burace, kar mu bayar, kar mu bayar. Daga nan har sai ka tara kuɗin, in Allah ya tashi turo musiba sai ya turo wani abin kuma sai ya tafi da shi. Dan haka mu tashi mu ciyar, mu yi sadaka. To kuma uwa uba ciyarwa cikin Ramadan. Wancan ninnin kawo da Allah ya ce zai a gama garin lokaci fa. To kuma ina ga Ramadan?
Allahu akbar.
To kenan Allah zai ninka, ya ninka, ya kuma ninkawa. Kaga dai nan Allah ai ya gama misali. Ka shuka abu guda ɗaya ya fitar da rassa bakwai, in ya fito su ma kowace guda ɗaya kuma ya zama cikin kwansonta akwai ƙwaya malam guda 100.
Guda 100.
To lallai abin akwai gwanin ban sha'awa sosai. Allah ka ba mu iko, ka ba mu dama.
Amin ya Allah.
A akar makalla, idan muka waiwayi wannan goman ƙarshe, Bahaushe yana cewa wai goma ta marmari, goma ta wuya, goma ta ɗokin sallah.
Ko a ce yaran Hausa.
Ko a ce yaran Hausawa. To wannan zamu iya cewa wannan goma ta ƙarshe to ita ce goma da ya kamata mu da hankulan mu su dawo.
Allahu akbar.
Duk abin da ka san kaya a goman farko da goman tsakiya, to a goman ƙarshe ka ninka.
Ka ninka.
Ka ninka. Akar makalla, in izu ɗaya kake a kullum, yanzu goman ƙarshe ƙara.
Allahu akbar.
Idan istighfari 100 kake, a goman ƙarshe ninka.
Ninka.
Kwarai kuwa, saboda ai anan zaka tarar da itikafi, nan zaka tarar da Lailatul Qadri.
Allahu akbar.
Mala'iku yanda Allah yake sauko, yake faɗa suna saukowa suna yi, to kai ma ninka.
Allahu akbar.
Nan kake ciyarwa mutum ɗaya, mutum biyu, a goman ƙarshe ninka. To abubuwa guda uku a karmakalla su ne abu mafi muhimmanci a goman ƙarshe. Ban sani ba in lokaci ya ba mu dama mu haɗe su gaba ɗaya, idan lokaci bai ba mu dama ba to mu yi iya abin da muka yi na ragowar ɗauraya, sai mu jira sati mai zuwa. Abu na farko akar makalla akwai at-tahajjud, shine qiyamul layli. Abu na biyu akwai bayyanar Lailatul Qadri.
Allahu akbar.
Abu na uku akwai i'tikafi. To wannan abun guda uku su ne kusan jigo da ya kamata mu tsaya mu kula da su kulawa ta haƙiƙa a Goman ƙarshe.
a goman ƙarshe.
Duk da a can ƙarshe kuma kamar dab da sallah muna da zakatul fitr. Zakar fidda kai da kuma la'alla yadda za a ɗan haska mutane da za a yi al'amuran idi. Amma wannan abubuwan guda uku a goman ƙarshe kan yi wasa da su. To bari mu ɗau gaba ta farko, shine at-tahajjud. Ma'anar tahajjud qiyamul layli. Shine hora dare.
Ko raya dare.
Ka raya dare, ka tashi kowa yana bacci, ka tashi ka hana idan ka bacci, ka raya dare a goman ƙarshe.
Allahu akbar.
To wannan gaba ce mai girma, kuma gaba ce da take saurin kai bawa zuwa ga Allah.
Allahu akbar.
Wani malami yana cewa washaril layali wa talubul ma'ali afdalur rijali man qubila da'ahu. Irin cikin malaman da suke madare taki cewa ku raya dare, in kuka raya dare to za ku sami yadda Allah a ciki.
Allahu akbar.
Lokacin da kowa yake bacci to ka tashi. To wannan umarni Allah ya fara bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faɗin Allah wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Cewa da daddare ya Rasulullahi ka tashi ka raya darenka da yin nafila. Ma'ana nafilatan laka ay ziyadatan laka fi raf'i darajatika. Wani ƙari ne da Allah zai ma cikin ɗaukakar darajarka. Annabi yana da daraja, amma sai ake cewa ya tashi yayi nafila don ya ƙara samun daraja.
Allahu
To ina kai, ina ni, ina mu, karama kallah?
Na'am.
Me muke? Ba ma komai, mun kwanta sai gari ya waye. Amma ga annabi ana ya tashi don ya ƙara samun daraja. Wannan tafsirul muyassar, Imam Sa'adi, Imam Bagawi haka suka fitar. Abinda Allah yake nufi shine zaka kuma samun ƙaruwa cikin darajarka. To kenan an umarci annabi da ya tashi yayi sallar dare ba dan komai ba saboda ya samu ɗaukaka a gurin Allah. Kar makalla, to ya ni kai?
Na'am.
Ya ni, ya kai? Allah yana buga misali ga annabi saboda mu wataran mu faɗa kan.
Na'am.
Ai shi yasa ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Magana sai ta taɓa maka zuciya.
Allahu
Ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah. Kai malamin sai ka kasa fassarawa ma. Ka ji tsoron Allah, ya kenan?
Allahu
Ya to wani irin jin tsoro? Ko a ce masahabbai ittaqullaha haqqa tuqati.
Na'am.
Ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoro. Ko ya ayyuhal ladina amanu aminu.
Kuma sahabbai ake gama.
Sahabbai ake faɗawa.
Allahu akbar.
Wanda suke kwana aiki, suke fita yaƙi ba takalmi malam.
Allahu akbar.
To ni da kai da mu ake.
Min babi aula.
Min babi aula da mu ake.
Na'am.
Dan haka mu tashi cikin dare mu yi sallah. Can sai Allah ya ƙara cewa ya ayyuhal muzammil, sai ya ce qumil laila illa qalila.
Allahu
Shi ma annabi ya kira ya ce ka tashi da daddare ka raya daren, sai dai ka rage ɗan kaɗan wanda zaka kwanta.
Allahu akbar.
Eh, amma daren nan ana so ka raya shi.
Allahu akbar.
To akar makalla, akwai wani abu a cikin dare kenan dole.
Akwai wani abu.
Akwai wani abu a cikin dare. Kuma za mu fahimci haka in muka duba hadisan annabi da annabi yake cewa Allah yana sakkowa a thulusun dare, yana cewa ina masu buƙata ku tashi.
Ku roƙe ni in ba Allahu akbar.
Ku roƙe ni in ba ku. Annabi ya ce mutane suna tashi sai su ta roƙo lokacin mutane suna bacci, kuma lokacin shaɗan yake zuwa ya saka daɗin baccin.
Subhanallah.
Shi kuma Allah a lokacin yake so ka tashi ka zama nashi.
Allahu akbar.
Kuma ba ka zama nashi da bacci.
Ba zai yi ba.
Ba ya yiwa. Ba a taɓa kaiwa zuwa ga Allah ba da bacci. Sai an tashi malam an raya dare. Don haka umarni na farko da aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya tashi ya raya dare. To an samu hadisi daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
Amin.
Take cewa fa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yajtahid bil amal fiha akthar min ghairiha. Annabi yana tashi a goman ƙarshe yana yin aiki sosai fiye da wata goman wanda ba shi ba.
Na'am.
Dama shi koyaushe ne ibada ne. Ai Abdullahi ne.
Allahu akbar.
Amma in goman nan ta ƙarshe ya zo sai ya tashi. Sai ya tashi ya ninka, ya ninka, ya ninka. Kai malam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Allahu Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai abin koyi cikin rayuwar manzon Allah. Wanda fa aka ce mali ya gafira laka Allah ma taqaddama min dhanbika, amma shi yake tashi akar makalla ya ta ibada, ya ta ibada, ya ta ibada.
Shine yake
To ya tace yana tashi yayi ibada fiye da sauran kwanakin.
Na'am.
Yajtahid fil ashr al awakhir ma la yajtahid fi ghayrihi.
Allahu akbar.
Yana tashi ya dage yayi tahajjud, ya tsaya ya raya dare a goman ƙarshe fiye da wanda yake ba goman ƙarshe ba, fiye da goman farko da ta biyu, kuma fiye da wani watan na daban.
Na'am.
Imamu Muslim ya fitar da wannan.
Na'am.
To da haka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya abin koyi ce.
Allahu akbar.
Kuma ba abin da yake kaiwa zuwa ga Allah cikin ibadu akar makalla sama da sallah.
Sama da sallah.
Sosai. Shi yasa ai in ya tashi da daddaren ai ba abin da yake tsayawa a kai sama da sallah.
Na'am.
Shi yasa ya ce idan damuwa ta yi damuwa, kafirai suka yi hari, annabi damuwa ta yawa, sai ya ce da Bilal arihina bi sala.
Kai, a kira mana sallah mu samu
Mu samu sauƙi, mu huta.
Eh, to da haka bayan Allah, to an ba mu sata amsa, akar makalla. Damuwa ta min yawa, damuwa ta ma yawa.
Tashi.
Kai ka tashi kawai, ka tashi kai ta sallah.
Allahu akbar.
Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa yake kusa da Allah, to lokacin da ya sujjada.
Allahu akbar.
Me matsalar ka? Yi sujjada ka faɗa wa Allah. Me damuwarka? Yi sujjada ka faɗa wa Allah. Me matsalarki da mijinki? Kake tafi gurin boka, ba kyau, haramun ne. Yi sujjada. Me matsalarka a ofis, a gurin aiki, makwabta, ƴan uwa, kasuwa, komai ya rikice, akar makalla. To yi sujjada ka faɗa wa Allah. Insha Allah kai sujjadan nan da ikhlasi, ba ka ɗagowa sai Allah ya biya maka bukatunka.
Allahu akbar.
Kuma duk amsuwar bukatu suna cikin sallah. Lokacin da Annabi Zakariya ya nemi a bashi ɗa, ai fanadatul mala'ikatu huwa qa'imun yusalli.
Allahu akbar.
Ai da ya nemi a bashi ɗa, sai ya koma mihrab cikin masallaci, ya ta sallah kawai, ya ta nafila. Yana cikin yin nafilan nan mala'ika ya kira shi kawai. Ya ce to inna Allah yubashshiruka bi Yahya, an baka ɗa.
Allahu akbar.
A cikin sallah Allah ya amsa mishi bukatun shi. Da haka akwai alkhairi sosai a cikin sallah. Da haka wannan hadisi Imamu Muslim shi ya fitar da shi. An samu hadisi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashra, idan goman ƙarshe ta zo, akar makalla, ahya al-laila, to sai ya raya dare. To kaga magana ta fito. Sai ya raya dare.
Tahajjud, qiyamul layli ya shigo kenan.
Tahajjud. Yawwa, Qiyamul layli ya shigo, ya tashi ya raya dare, ya raya dare. Wa ay qaza, sai kuma ya wa ay qaza ahlahu, sai kuma ya tashi
Ahlahu. iyalinsa. Allahu akbar.
Da haka bai kamata ka tashi kai ta sallah A'a, bai kamata.
iyalinka na bacci ba. Sai dai in akwai wata larura ta rashin lafiya ko makamancin shi.
Sai dai akwai wata larura. Yawa. Amma ka ta ko an fusa kuma Allah ya ce ba wa ahlikum nara.
wa ahli
Ya zaka tashi suna bacci?
Ba zai kana gida gobe za ka tashi ka gudu ka bar iyalanka.
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba, kar Zaka tashi.
Dole za ka tare su ne. To tunda ba ka so wuta duniya ta ƙone su, bai kamata ka bari.
Bai kamata ba. Da haka Annabi yana tashi sallallahu alaihi wasallam, ya tashi matan nan nashi, ummahatul mu'minina, ya ce ku tashi, wa shaddal mi'zara, sai ya damara Ya ƙara zage damtse.
Zagi damtse. Allah.
Kamar a ce za ku yi rigima, ka ƙara wani ɗan ja da bayan nan haka. To Annabi yana ƙara wannan sosai.
Allahu akbar.
To kaga nan ma abin koyi ne.
Na'am, sallallahu alaihi
Tunda Allah ya ce mana rayuwar Annabi a bar koyi ce. Idan mu kalle ta kawai, duk wani abin ai so ake mu kalla. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duka wannan abin so ake mu kalla.
Bi koyi da shi.
Sai mi koyi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai mi koyi. Kar mu bar Annabi daga ko guda ɗaya daga cikin waɗannan akar magana.
Allah.
Mu kama, mu kankame, mu kankame.
Sau da ƙafa.
Sau da ƙafa. Shi sa wani malami yake cewa abinda Annabi yayi shi za mu lura da shi, ma'aikata, wanda bai ba mu bar wa shaiɗanu. Ma'ana abinda Annabi yayi to shi za mu lura da shi, ma'aikata, wanda bai ba to mu tura, ba ruwanmu da shi. Amma wannan wanda Annabi ake karanto mana, Annabi yayi kaza, Annabi yayi kaza, to mu kankame, mu kankame shi hannu bibbiyu. Da haka shi ma wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. To akramakallah, sai abu na gaba, lokacin yin wannan tahajjud din. Tunda muna da tarawih kuma muna da tahajjud. To kuma nan maganar tahajjud ake.
To amma kan kallahu, kafin ka ci gaba, a galibi za ka ga in aka shiga goman ƙarshe na Ramadan, masallatai sai su daina yin tarawih, la'akari da cewa mutane za su zo ne cikin dare a yi ƙiyamul laili ko a yi tahajjud, sai ga masallatan an daina.
Ƙarshe.
Amma akwai wasu masallatan da za ka ga har kusan a je ranar da za a ce an ga wata, za su ci gaba da sallar tarawih din, saboda kila akwai masu buƙatar su zo tarawih din, kamar mata waɗanda mazan su ba za su iya barin su cikin dare su fito ba, ko ƙananan yara ko matasa, sai ga ana yin wannan tarawih din. Malam, ko akwai ɗan tsokacin da za ka yi akan ka?
Haka ne magana ka, lalle akwai masallatai da idan an shiga goman ƙarshe sai su tsaya da tarawih. To malamai da yawa sun yi magana, amma dai kusan ra'ayi mafi gamsuwa cikin zuciyoyi, kuma ra'ayi da kusan malamai suka karɓe shi suke ganin shine abin da ya kamata, shine ka haɗa tarawih ɗin kuma ka haɗa tahajjud ɗin.
Duk ƙarin lada.
To me ka aje?
Babu.
Ba abin da ka aje.
Allahu akbar.
Malam, ba abin da ka aje. Ba tasbihi, ba sadaka, fala sadaka wala sallah, kai baka yi komai ba, kuma ka ce zaka je ka kwanta. So ni ina ga ai tarawih ba laifi dan ka jinkirta shafa'i da wutri. Saboda Annabi yana cewa ij'alu akhira salatikum bil-laili witra. Ku sanya sallar ku ta ƙarshe ta zama wutri. To da ka kai tarawih babu laifi.
Sai ka bar shafa'i da Tahajjud ɗinka.
Sai ka bar shafa'i da wutrinka. Yawa, wannan wutrin lokacin da Allah ya sa ka tashi, wani ba shi da ƙarfin gwiwar da zai iya zuwa masallaci a awa 2 ko 3.
Ana sallah da shi. To la'alla tashi zai ya ɗan yi raka'a biyu ko huɗu ko shida. To lokacin da zai wannan sai ya cika wutirinsa sai ya kwanta. Amma kai kuma ka rufe masallaci ka ce an daina tarawih. Shi kuma yanzu haka bai samun gamsuwa yana yi a gida sai ya ɗan shigo. Bai samun gamsuwa yana yin sallar a gida shi kaɗai sai ya zo masallaci. To sai ka ce a rufe tarawih. To in ya je gida ba zai iya ba. To sai a taimake shi a ci gaba da tarawih din, kuma qiyamul layli ya zo shi ma a dora. Ina ganin duka a haɗa, malam. Duka a haɗa. Ai alkhairin Ramadan din, duk wani abu da yake na ibada, malam, komai a gayyato kawai.
Allahu akbar.
Ai tayi, ai tayi, ai tayi, ai tayi. Haka babu laifi a ciki. Raka'a 11 ce ko raka'a 13, kowane annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. Da haka lokacin yin wannan sallah shine thuluthul lailul akhir, wai ɗaya bisa ukun dare. To ni ban san yadda za a lissafa ɗaya bisa ukun dare ba. Yawanci dai za a ga masallatanmu sukan farawa 12 ko 1 ko ƙarfe 1 dai, ba a wuce ƙarfe 1.
12 da Ne ba a wuce ƙarfe 1.
To da yanda aka yi ƙarfe 3 ko da wani abu haka, sai ka tarar a lokacin an idar. To kaga in aka yi haka an dace da cikin daren da ake nufi can, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan da Allah ya ce. Kuma ana yin ta ne ba'da al-isha wa tarawih, bacin an yi isha an yi tarawih, to can lokacin da dare ya fara shiga, to sai kuma a tashi. Cikin dare kenan sai a yi ta. Da haka sallar isha daban, tarawih daban, tahajjud daban.
Na'am, kamar yadda ka faɗi akramakallahu, za a iya bayan an gama sallar isha din a yi tarawih yadda aka saba, sannan zuwa 12:30 na dare ko ƙarfe 1 dare sai a zo a fara tahajjud.
A yi tarawih. Sai ka ɗan Sai a tashi kuma sai a yi tahajjud.
In ya so mutum sai ya cika da Na'am.
Sai ka cika da shafa'i da wutirinka. Tunda sallar dare dama annabi ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu ce, kayi biyu kai sallama, kayi biyu kai. Wasu malaman suka ce in kwana zaka yi kana biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, babu laifi. Amma ta ƙarshe sai ka cika da wutiri. To da haka babu laifi a ciki. Da haka kuma sallah ana yin ta raka'a biyu, raka'atain raka'atain, ayi biyu ayi sallama, ayi biyu ayi sallama. Za ka yi sallama bayan kowace raka'a. Kuma wa yustahabbu italatul qira'a, ana buƙatar a ɗan tsawaita karatu saboda ai dama qiyamul layl. Inda dama din, tunda har ka haƙura ka tashi zaka raya daren, to ka tsaya din a tsayan, ka raya tsayuwar sosai, ka yi karatu, ka yi karatu, ka yi karatu gwargwadon yadda zaka iya, amma ga mai dama. Ga mara dama sai ka tashi. Haƙul wallahu da idza ja'a da inna a'taina zaka iya sallah kar gwargwadon abin da ya samu.
Gwargwadon abin da ka
Kai dai ka je ma Allah da ikhlasi, ka je ma Allah da ikhlasi, shi Allah yake so. Kuma war ruku'u wa sujud, a samu ruku'u cikin nutsuwa, a samu sujada cikin nutsuwa wanda ya kamata a ce an yi. Adadin rako'inta ana yin 13, ana yin kuma 11. To akwai Ita tahajjud da tarawih da tahajjud duk rakawoyin su iri ɗaya ne.
Tarawih din ko tahajjud?
Ko 11 ko 13.
Lokacin ne bambanta.
Lokacin ne kawai bambanta.
Shi wannan bayan sallar isha'i, wannan kuma cikin dare.
Wannan kuma cikin dare. Yawwa. Da haka mai dabara in ya haɗa duk babu laifi. Wanda kuma yake ganin a'a, bari ya aje tarawih dan ya kwanta da wuri saboda ya samu damar tashi ya raya daren.
Shi ma duk ba laifi.
To kuma babu laifi.
Allah.
Tunda tahajjud din ai kuma ya fi wancan garaɓasa. Tahajjud din ya fi wancan garaɓasa. So da haka babu laifi. Abinda Allah yake so ikhlasi. Musamman yadda al'umma ta zama yanzu, ikhlasi yayi karanci akar makalla. Niyya da tsarkake zuciya gurin yin ibada ya zama abin da ya zama. Har ga Allah, in ka je wasu masallatan sai ka ji baka son ka ƙara komawa. Masallaci ya zama gidan biki, malam. Mata an fito da daddumomi, an ci kwalliya, an sa abaya, an sa turare, ana ta selfie, ana ta selfie, malam, za a tafi sallah. Inna lillahi wa inna
To malam, ko aikin hajji za ka ga yadda mutane suna ɗawafi, suna ɗaukan hoto, bidiyo suna yi, wanda har hukumomin Saudiya suka ba da sanarwar cewa ga alama za su ɗauki matakin hana ire-ire waɗannan abubuwa.
Suna ta ɗaukan hoto. Yayi daidai.
Kuma malamai suna ta gargaɗin wannan zai iya ɓata ibada mutum.
Zai iya ɓata ibada. Zai iya ɓata ibada.
Ko malam, na san kana bibiyan labaran da suke fitowa daga irin su jamhuriyar Nijar.
Na'am.
Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ce daga yanzu zuwa wannan shekarar an haramta wa masu ba wa mabukata sadakar Ramadan su riƙa ɗaukan hotunan su.
Su dinga ɗaukar hoto.
Eh, wannan an haramta shi a jamhuriyar Nijar.
Ni wannan abin ya mun. Ya mun kuma zai taimake su gurin ikhlasi.
Allahu akbar.
Zai taimake su gurin ikhlasi. Ku ciyar da dukiyoyinku ba tare da kun zo kun nuna duniya ta gani ba.
Allahu akbar.
Saboda a cikin nuna wa duniya akwai wani ɗan kaso na shaiɗan. Sai kai da gaske shi kuma dan zai iya shigowa. To ai ya ce ba zai ban mu ba. Ai ya ce duk inda muka yi sai yayi.
Ta gaba, ta baya, ta sab, duk inda muka Da dama da hagu.
Dama da hagu.
To don haka to sai a toshe, ba shikenan ba? Ta ina zai shigo? Ba zai shigo.
Shikenan.
So da haka kaje wasu masallatan, akar makalla, abin zai baka mamaki. Mata a ci kwalliya, a shafa hoda, a saka turare, a saka jambaki, a saka man leɓe, a fito da dadduma, ana selfie, mun tafi sallah. Muna da wani babban masallaci a Kano, masallacin Bashir Tofa, kusan yana cikin masallatai masu ɗaukar jama'a.
Allah.
Malam, in ka je wata ran abin zai baka mamaki, kaga yadda guri yake zama gidan biki. Jama'a mata a fito a yi ta yi. Akar makalla, wata bata cikakkiyar sallama biyu mai kyau da khushu'i yadda aka faɗa din ba ta yi. Chatting data da ke ana wani night, wani sub daga 11 zuwa 6 asina asuba. Kaga ba babban asara aika ki tafi tahajjud.
Kuma ka koma kana shiririta.
La ilaha illallah.
Kai ka fi kowa asara ma.
Kai ka zama na shaitan.
Wanda yake bacci a gida.
Wanda yake bacci. Kai ka shiga cikin hizbul shaitan.
Subhanallah.
Ka shiga cikin tawagarsa. Kana gani, ana gani ya ribato ka. To ashe ya ciro ka ne daga menene, daga cikin wuta, ya cilla ka cikin abu da kuma cikin kashi.
Subhanallah.
Kaga an yi ba ba.
An yi ba Harka ta lalace.
An yi ba. Harka ta lalace.
Subhanallah.
Dan haka lallai mu sa ikhlasi, mu sa ikhlasi, kuma akwai kaiwa zuwa ga Allah a cikin sallah. A hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan dare yayi to ya tahajjad, yana tashi ya tahajjud, ya raya dare.
Allahu akbar.
Ma'ana duka dai hadisan mai suke nuna mana? Tsayawa da gaske gurin raya dare da sallah. Musamman wani sahabi da yake cewa, ya Rasulullahi, ina so in zama makwabcinka a aljanna. Ya ce kai, ya ce to abin da ya kamata a yi shine, to ni kuma ka taimaka ka dage da yin sujjada.
Ka yawaita sallah.
Yawaita sallah.
Allahu akbar.
Ashe in ka yawaita sallah za ka makwabci manzon Allah Kuma sallah na, akar makalla, kullum ina faɗa, ba inda Allah ya ce a batta.
Sallallahu alaihi wasallam. Ita sallah.
Babu wani har ana farijalan aw rukbana, kuna tafi akan doki kuna yaƙi, ko a kafa, sallah.
ko a kafa kuke, ku yi sallah nan dai.
Sallah mala, akar makalla, sallah. Azumi Allah ya ce ai inda za a yi tafiya ko fa iddatun min ayyamin ukhra.
Ko ba lafiya.
Ko ba lafiya sai ku aje. Amma sallah aka ce a tsaye, in ba za ka yi ba ka jingina, in ba za ka yi ba a zaune a kishingiɗe, in ba za ka alwala ba a yi ma taimama, in ba za ka iya nuni ba ima'i ka yi da zuci. Har yanzu ba a ce ka bata ba. Har yanzu ba a ce ka bata ba. Har a filin yaƙi aka ce kar ku bar sallah, ku raba tawaga gida biyu, wannan su yi sallah, wannan su yi yaƙi. In kun yi ɗai ɗai ku dawo, wannan su cika da liman, wannan su. Har yanzu fa malam ba a ce ka bata ba.
Sallah nan tana nan.
Sallan nan tana nan. Da haka akwai sha'ani cikin sallah, ƙwarai akwai sha'ani cikin sallah. Shi yasa malamai da yawa suna yin rubutu sosai cikin abin da ya shafi sallah. Kuma babban hadisin da zai ƙara nuna maka muhimmancinta shine hadisin Annabi da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Abin da za a fare wa bawa hisabi da shi ran alkiyama shine sallah.
Cikin ayyukan shi.
Cikin ayyuka malam, kayi azumi, kayi zikiri, kayi salati, kayi tasbihi, kayi istighfari, ka ciyar, kayi komai, amma sallah Allah zai fara aunawa. Fa idza salahat, idan sallan nan ta gyaru, aka duba ta yi kyau, faqad aflaha wa anjaha, ya tsira ya rabauta. A wannan Masha Allah.
Allahu akbar.
Idan ta ɓaci, Annabi ce faqad khaba wa khasira.
Wa khasira.
Inna lillahi wa ka taɓi, ka yi asara. Yanzu wanda za a ce ran kiyama ya taɓi ya yi asara, Ya zaka kalli wannan mutumin?
A ya kaɗe. A ya kaɗe.
Ai ba zai gani ba, kar
Ba zai gani ba.
To wannan sallar ashe tana iya sa in ta cika Allah ya maka afuwa cikin wasu abubuwa.
Allahu akbar.
Kwarai kuwa. Idan ta cikan ta tsaya, to ko zunubin kake ma sai kaga Allah ya ɗauke ma. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Inda aka riƙe sallar aka yadda ya kamata, to Allah subhanahu wataala yakan ba da dama, yakan ba da iko a gujewa dukkan abin da ya shafi mummunan aiki. Don haka mu saka Allah a ciki, mu yi ikhlasi, mu jaddada niyya, mu fito don Allah. Babu laifi duka a fito a jam'i, a taru ƙarƙashin limami a yi sallah, amma mu kyautata niyya, mu kyautata niyya. Innamal a'malu binniyat. Wani babban malami shi duk lokacin da zai fara buɗe karatunsa Sai ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa.
Allahu akbar.
Saboda wannan niyyar ita ce komai. Idan aiki ya karbu, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah aiki yake duba da niyya. To akar makalla, ina ganin batun tahajjud za mu tsaya nan. Sai mu shiga abin da ya shafi i'tikafi. To i'tikafi shi ma ana yin sa ne cikin goman ƙarshe Na Ramadan.
na Ramadan. Na'am.
Eh, cikin goman ƙarshe ake yin shi na Ramadan. To me ma'anar itikafi? Shine luzumil masjid, lizimtar masallaci da kafuwa cikin biyayya da Allah ta kowane irin nau'i na ibada. Ma'ana a goman ƙarshe ka nisanta kanka daga ko'ina, ka je ka kafu a cikin masallaci, ka zauna ka kiyaye kanka kai kaɗai, ka aje komai na shiririta, duk abin da zai ɗauke maka hankali, waya ce, WhatsApp ne, Facebook ne, jarida, komai ka aje malam, har mata a nisance su, ka nisance su, ka shigo masallaci a goman ƙarshe ka raya shi da ibada. To wannan itikafi mashru'i ne kuma mustahabbun bittifaqi ahlul ilmi. Shari'a ta shar'anta itikafi, kuma mustahabbi ne, kuma abu ne mai kyau wanda malamai suka yi ittifaqi a kansa. Imamu Ahmad yana faɗa, yana cewa shi bai san wani mutum guda ɗaya ba daga cikin salaf da ya wuce illa annahu masnun, face sai ya ce wannan sunnar mai kyau ce, ku aikata ta.
Allahu akbar.
Kenan itikafi, kafuwa a cikin masallaci don yin ibada, wannan abu ne da ya kamata inda dama mu aikata shi. Mu je mu killace kanmu a cikin masallaci, ba fita hira, ba fita majalisa, ba hira. In mai aure ne kai, ba kusantar iyali, ba hira da iyali, suna can su tsaya gefe. In baka da aure, ba WhatsApp, ba Facebook, ba chatting, bari a ɗauke maka hankali. So ake kawai ka shagala. To da me ya kamata ka shagala cikin itikafi? To duk wani nau'i na ibada ana so.
Salloli, karatun Alƙur'ani.
duk wasu fada'ilul a'mali, to ka kifu akan su. Sallah, karatun Alqur'ani, zikirin Allah.
zikiri, Tasbihi.
Zikirin ma, akar makalla, ai akwai masu sairi, masu kaiwa zuwa ga Allah, yanzu nan za su kai ka.
Allahu akbar.
Annabi ya faɗa mana ko wata ya zo ya tarar da ɗaya daga cikin matansa tana ta tasbih, sai tsaya akan ta, sai ya ce, ah, ya ce ina tsaye anan har na yi wani abu da ya fi naki. Ta ce wanne? Sai faɗa mata subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsi. To kaga wannan sai mu cira, yana cikin fada'ilu daga cikin azkar.
Allahu akbar.
To sai mu ɗau irin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, yana cikin fada'il na azkar. Sai mu ɗau irin la haula wala quwwata illa billah, sai mu kifa akan su, mu tayi, mu tayi, mu tayi, mu tayi. Sai sallah, mi ta sallah, mi ta sallah, mi ta sallah, mi karatun Alqur'ani kar makalla, mi ta salatin Annabi, mi ta istighfari, Mi ta istighfari, tunda an tara zanubai.
Sallallahu alaihi wasallam.
An tara zunubai ya karma kalla. Kullu bani adama khata'un, duk dan adam to dama mai kuskure.
mai kuskure, Mai laifi ne.
Mai laifi ne, kullum aka fito cikin laifi ake. To sai ce wa khairul khata'in at-tawwabi, amma mafi alkhairin waɗannan masu wannan kuskuren to masu tuba.
Allahu akbar.
Annabi ya ce, Allah ya ce in zunubansu daga ƙasa yana taɓo sama, ni kuma za su zo min suna istighfari, to zan yafe musu.
Allahu akbar.
Ba ran da ake rufe ƙofar tuba aka makalla sai ran da ka tashi ka ga rana ta fito ta Ta yamma.
ta yamma.
To daga lokacin an rufe.
Subhanallah.
Amma kafin nan to kana da damar tuba ko yaushe. Allah so yake mi ta istighfari, mi ta istighfari, mi ta istighfari. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya ce ba zan azabtar da su ba kana cikin su, kuma ba zan azabtar da su ba wa hum yastaghfirun, suna istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Satin da ya wuce na bamu wani hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin istighfari sau 70, wataran har sau 100 cikin hadisin Bukhari Muslim, a rana.
A rana.
Ba shi da zunubi. Ittifakan ni da kai da masu sauraro duk mun yadda bai taba zunubi ba. Amma yana istighfari sau 70. Yana yi sau 100. To ina gare ni? Ido laifi yake, kunne laifi yake, hannu laifi yake, kafa. Malam, kullum haka muke fa. Amma istighfarin nan fa sai kai da gaske malam, a majalisa zaka samu wanda ya guda 100 a rana.
Ko 30.
Ko 30. Istighfari fa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, ko kuma wani nau'i daga ciki. Istighfari. Da haka lallai mun yi bacci, har yanzu akwai wanda ba su farka ba. Lallai mu tashi mu istighfari yadda ya kamata. Don haka a wannan itikafi ana yin shi a goman ƙarshe, kuma ana nisanta kai daga gida a tafi masallaci.
Na'am.
Dan koyaushe a dinga tuna Allah.
Na'am. To akramakallahu, sai dai akwai dan abin da ina ganin zaka dan yi ƙarin bayani akai. In aka ce a tafi masallaci, wani irin masallaci za a tafi?
Yawwa, kayi magana. Kar ka wanke kafarka kawai kamsu salawatu na bayan unguwa ka ce zaka je kwana itikafi.
Na unguwanku. Na'am.
Dare yayi an tashi ana neman ruwa inda za a kama ko wani abu, duk babu.
Na'am.
To kaga wannan ba zai samu wanda za a yi itikafi a ciki ba kenan. Akalla akalla kar makalla, malamai suka ce masallaci na juma'a wanda yake da wasu abubuwa na ma'isha na rayuwa.
Na'am.
In na tashi zan uzuri, zan samu ban ɗaki, zan kama ruwa alal aƙalli, zan je in kama ruwa. In wani ɗan ƙaramin uzuri ne nawa, zan iya yin shi cikin masallaci na juma'a.
Na'am.
To shi aka fi cancanta da mutane su je domin yin wannan itikafi. Ba a fita hira, ba a fita wata larura, sai larurar ta zama babba. Dan wani abokinka ya zo kawai ya ma waya, akar makalla, wasu ma aje wayar su suke.
Saboda ba sa so na shigaltar da su.
Ba sa so ya shigaltar da su. Sai su aje wayar su kawai. Wani kuma ga wayar, amma an kaga ya kunna to magana zai, ko za a kame abinci ko wani abu.
Ko kuma ya sa ƙaramar waya, ya ɗauki layin shi a ƙaramar waya.
Ƙaramar waya. Yawwa, to ba zai shiga social media ba.
Yadda ba zai shigar da shiga social media balle wani abu ya ɗauke mai hankali ba.
Sai ya zauna sai ta ibada. Shi so ake a shagala.
Allahu akbar.
Shi yasa ai aka bar gidan. Shi yasa aka bar gidan ai. So ake a shagala ai ta yi. Kuma kaga Allah kallin kana cikin masallaci, akar makalla, za a yi tafsiri na Alqur'ani, za ka riska mala'ikun nan masu zuwa suna nema wa masu jiran sallah gafara, kana ciki.
Allahu akbar.
Sannan kowa zai tafi bako a cikin masallaci, kana ibada.
Na'am.
Sannan kana cikin ɗakin Allah, kai ka zama ɗan gata ai, a ɗakin Allah kake kwana.
Allahu akbar.
Kamar kai ne a kai ka villa, akar makalla.
Na'am.
Sai a ce to ga wani fadar Tinubu inda yake kwana. A ce yau kai anan zaka dinga kwana tsawon kwana 10. Kaga ai abin masha Allah.
Ah, gaskiya.
Fiye da wanda zai kwana a wani gurin. To da kai kana ɗakin Allah.
Wannan a rayuwar duniya ma fa.
A rayuwar duniya. To kana ɗakin Allah, to ya kamata ka san inda kake.
Allahu akbar.
Ka tsaya cikin masallaci kai da abin da ya kamata. Ba a san yawan hira ko a cikin masallaci, a makalla. A haɗa majalisa can, majalisa can. Kuma kun shigo itikafi amma kuna majalisa. Can me za a yi? Ko can musun bal, ko can musun addini.
A masallacin?
Ah!
Da itikafi.
Za su iya yi.
Na'am.
Ai shedan.
Na'am.
Ba ka nan din, amma ka san ran da za a yi wasa.
Sai a ce Premier League gobe za a wasa.
Premier League gobe za a buga. Dan Madari, to la'alla akwai dan Basa, shi ma ya shigo.
Karmakallahu. Na'am.
Sai a haɗu, sai a ɗan taɓa koya yake dai, wai kada a yi shiru. Kaga shedan ai ya shigo ya ribata.
Eh, ya ribata.
Ya ribata. To so ake ko hirar kar a yi ta,
Subhanallah. In dai ba abin da ya shafi aikin ibada bane.
Yawwa, ko shi kar a yi shi.
Na'am.
Musun addini, musun siyasa, komai a aji. So ake mutane duk su zama na Allah.
Na'am.
Su yi sallah, su yi zikiri, su karanta Alqur'ani. Saboda ko ba komai ba, kana cikin wata irin tawaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyahina ko sayyahuna. Allah yana da wasu mala'iku sunan su sayyahin ko sayyahun. Su aikin wannan mala'ikun kawai su ta yawo a duniya, yaltamisuna ahla dhikri, suna neman ahlu dhikri, wanda suka zauna suna ambatan Allah.
Allahu akbar.
Karatun Alqur'ani suke, Annabi suke wa salati, zikiri suke daga cikin nauyin azkar, hadisan Annabi suke karantawa, duka yana cikin azkar. To aikin wannan mala'ikun kawai sai su ga suwaye waɗannan mutanen, suna ganin su to sai su zo gurin, sai su zauna tare da su.
Allahu akbar.
Kaga kenan kana tare da mala'iku, mala'iku za su zauna tare da kai, sai su lulluɓe su, sai rahama ta sauka. Kuna cikin masallaci fa, kuna ɗakin Allah, kuma ga mala'iku sun zo sun ƙara lulluɓe ku da rahama. Wannan shi ake ce ma daɗi kan daɗi.
Na'am.
Daɗi kan daɗi, akar makalla.
Na'am.
To idan suka lulluɓe ku da rahama, suka lulluɓe ku da rahama, za ku ta addu'a, za ku ta addu'a. To daga baya mala'iku suna koma gurin Ubangiji. Allah ya ce me kuka tarar da bayina suna yi? Ba tare da bai sani ba, wani abu yake so ya fitar. Sai ce mun tarar da bayinka sun zauna suna ta ambatan Allah, suna ta zikiri, suna ta sai Allah ya ce me suke so? Sai mala'iku su ce so suke suna neman rahamarka. Allah ya ce ku je ku ce na gafarta musu.
Allahu akbar.
To daga cikin mala'ikun sai wani ya ce ya Ubangiji, ai akwai wani shi bai shigo da'irar ba, bai shigo halkar ba.
Yana dai gefe dai shi yana kallo. Allah ya ce kai humul julasa la yashqa bihim jalisuhum. Su waɗannan mutanen duk wanda ya rabe su ma baya tsiya.
Allahu akbar.
Ashe ku zauna ku ambaci Allah, ku karanta Alqur'ani, ku yi wa Annabi salati, ku karanta Alqur'ani, ku karanta azkar, ku karanta hadisi, ku tunatar da kanku al'amura. Ashe wanda ya tsaya ma yana kallon ku ba zai tsiya ba, ya samu albarkacin.
Shi ma Alkhairin
Shi ma yana cikin alkhairin. To bari kuna ɗakin Allah kuma.
Allahu akbar.
Kuma ga mala'ikun Allah.
Kuma a goman ƙarshe.
Kuma a goman ƙarshe Na Ramadan.
na Ramadan. Allahu akbar.
Malam, Allah ya ara mana lokaci.
Amin ya Allah.
Dan haka wani abin da ya shafi a itikafi kenan.
Itikafi kenan. Na'am.
Imam Zuhuri yake cewa ajaban lil muslimina tarakul i'tikaf. Abin mamaki ga musulmi da zai bar itikafi.
Ba wani uzuri.
Shi yana Zuhuri ai kaga tabi'i ne. Yana kusa da sahabbai. To yana ganin ya zaka bar itikafi? Ma'a annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ma tarakahu منذ qadima al-Madina. Wanda annabi bai taba barin shi ba tun da ya zo Madina. Tun da annabi ya zo Madina bai taba barin itikafi ba. Duk goman ƙarshen nan yana shiga cikin masallaci ya raya ta. Yake mamaki ya mutum zai bar itikafi. To da haka wannan inda dama kar makalla mu tashi mu tafi itikafi. Mu je mu aikata duk abin da ya kamata. A wani hadisin daga Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu fil ashr al awakhir. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin itikafi a goman ƙarshe na Ramadan hatta tawaffahu Allah, har sai da Allah ya karɓi rayuwarsa.
Allahu
Kenan duk goman ƙarshe in ta zo, annabi yana kafuwa cikin masallaci ya yi itikafi, ya keɓance kansa, ya ƙyale iyalansa, ya zo ya rayu cikin wannan ibada ta Ubangiji. Nana Aisha ta ce thumma atakif azwajahu min ba'di. Sannan matansa suka ci gaba da yi a bayansa.
Allahu akbar.
To kaga tun daga nan sunna ta fara aiki. Tun kan abin ya tsayi. Annabi yana wafati sallallahu alaihi wasallam, to suna na Aisha sai suka dora. Su ma suka ci gaba da yi. To kuma wannan gurin yin itikafin mun faɗa shine masallaci. To sharaɗinsa kuma shine al-islamu.
Musulmi.
Musulmi.
Shi ne zai itikafi.
Shine zai itikafi. Abu na biyu at-tamyiz, sai wanda yake baligi. Wanda ya zama ya balaga. To amma ga ƙananun yara a iya kwaɗaitar da su. A kwaɗaitar da su girman shi kamar da ake jan su sallah ɗin nan. Ana kwaɗaitar da su, ana nuna musu girman sa. To yaro zai taso da abin sai ya ji eh lalle wani babban abu. Sannan at-taharatu min al-janabati wal haid wan nifas. Ya zama an samu tsarkaka daga jinin haida. Mace mai haida ba za ta je itikafi ba. Mace mai nifasi, jinin haihuwa, ba za ta je itikafi ba. Mai janaba ba zai shiga itikafi ba. Saboda zai shiga masallaci. Shi kuma masallaci mai janaba da haida da nifasi duka ba za su shiga ba. Don haka sai wanda yake ya samu tsarki saliman, ba shi da wata tawaya ta janaba ko kuma ta ya zama shi ba musulmi ba ko kuma ya zama shi ba aƙili ba, to sai ya zama ya kuɓuta daga cikin waɗannan.
Na'am. To kuma gashi yau ma ɗin malam lokaci ya fara.
Akar makalla, yau ma ga lokaci ya to.
Sannu ya fara karatuwa.
Eh, muna da minti 10 ina tunanin, ko minti 5?
Minti 3 ya rage.
Minti 3 ya rage mana. To akar makalla, dama na faɗa gaba ta ƙarshe da za mu aji shine Lailatul Qadri. Shi zai zama karatunmu na sati mai zuwa. Duk da lokacin la'alla daren ma ko an riske shi. Duk da malamai suna cewa duka dai goman ƙarshe duka a fito a rayata.
A raya.
Duk da annabi ya haska mana. Ya ce mu neme shi a wuturin goman ƙarshe.
Allah.
21, 23, 25 ko 27 ko 29.
Allahu
Ya ce in za mu neme shi, mu neme shi ana. Amma ga masu dabara to duka kwana 10 ma suke rayawa. In ka raya duka kwana 10 ai shikenan.
Shikenan.
Eh, sai ka dace da daren Lailatul Qadri, babban dare da Allah ya saukar da Alqur'ani a cikin sa, mala'iku tanazzalu mala'ikatu war ruhu, mala'iku suke saukowa da shi ruhu Jibrilin shugaban su yake saukowa akar makalla. Anan aka saukar da Alqur'ani, nan Allah yake saukar da fiha yufra'u kullu amrin hakim.
Allah.
Dare ne da ake rubuta al'amura, ajalin kaza, wani zai zama kaza, wani zai zama kaza. To sai dai wani kuskure da mutane suke, sai ka ji an ce wai wani haske ne fau zaka gani.
Za ka gani.
Eh, wai sai a haska, sai ka ce kawai ka gani, ka gani, ka gani.
Ba haka abin Kamar Istikara ne malam.
Ba haka bane akar makalla. Kawai ka fito ka Istikhara ne, yawwa.
Na ce kamar istikara ne.
Kamar istikhara ne.
Sai su ce a ai za ka yi mafarki.
Alhamdulillah.
Ba inda aka ce za ka yi mafarki a ciki. A'a, ka baiwa Allah zaɓi.
Ka bi wa Allah zaɓi. To da shi ma Lailatul Qadri Annabi kawai ya faɗi alamomin sa na washe gari in an tashi za a ga rana ba ta yi zafi ba haka da sauransu. Amma dai mai dabara duka ya fito ya raya kwanaki 10.
Shikenan.
Amma lalle Annabi ya ce mana dai a wuturin goman ƙarshe.
Allah.
Ke sa akwai wasu ƙasashe masu dabara, ko in ce ni ba dabara ba ce, wai ba za a fito tahajjud ba sai 21, 23, 25. Wai saboda anan za a dace da.
Allah sarki.
To dole anan za mu dakata. Ba mu san ko Allah zai kai mu sati mai zuwa insha Allah, sai mu dora da bayanin Lailatul Qadri da kuma dan abin da ba a rasa.
To To alhamdulillah, masu kalmar da saurare, saboda lokaci anan zamu aza aya a cikin shirin na Fahimtar Musulunci na wannan mako da muka duba ibadoji 10 na ƙarshe a watan Ramadan tare da Malam Kamal Yawa Umar, malamin addinin Musulunci da ke na Abuja, da ya kasance tare da mu.
In Allah ya sa ni zan gabatar.
Akan makalla muna godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu.
Akar makalla, ni ne da godiya.
To madalla.
Masha
Yanzu a madadin bakon namu da hukumar gidan talabijin na PMB da ke ɗaukar ɗauniyar kawo muku shirin, sani zan shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu. Da fatan za mu sha ruwa lafiya.
بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم.